وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي. أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد في صفاته ذي الجلال والإكرام، الذي أوجب علينا الإيمان والعمل بالحديث والقرآن، ووعدنا في كتابه العزيز برفع أهل العلم والإيمان، وثبت أنه يمن على المؤمنين خاصة بالتوفيق والغفران. والحمد لله الذي أذل جميع أهل الشرك والطغيان وقضى أمره عليهم عامة بالخيبة والخسران. أحمده سبحانه وأشكره على جزيل الإنعام، وأسأله التوفيق لمعرفة الحلال والحرام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنام. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان، ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان، واغفر لنا ولوالدينا والولدان. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin littafin Bukhari, Kitabul Jana'iz, da kuma littafin Muslim, da kwai wani hadisi wanda Abu Huraira ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahabbai, "Idza tashahhada ahadukum falyasta'iz billahi min arba'in." Duk sa'ilin da kuka yi sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahabbansa, duk sa'ilin da kowanenku ya yi sallah, ya yi tahiya, to kafin ya yi sallama, ya nemi tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, yana cikin littafin Bukhari da Muslim.
Manzon Allah ya ce duk sa'ilin da kowanenku ya yi sallah, to ya nemi tsarin Allah daga sharrin abu huɗu. Ya ƙulu, mutum ya ce, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid Dajjal. Waɗannan abubuwa guda huɗu kenan. Annabi ya ce kowannenku ya ce, ya Allah, ina neman tsarinka daga azabar jahannama, kuma ina neman tsarinka daga azabar kabari, ina neman tsarinka ya Allah daga fitina ta rayuwa da kuma fitinar mutuwa, kuma ya Allah ina neman tsarinka daga fitinar Almasihu dujal. Waɗannan abubuwa guda huɗu, duk sa'ilin da kowanenku ya yi sallah ya tabbata ya nemi tsarin Allah daga gare su kafin ya yi sallama in mutum ya yi tahiya. To don wannan ya sa malamai wasu ke cewa sunna ne mutum ya yi wannan addu'a idan ya yi tahiya ta ƙarshe. To amma akwai abin lura kamar kashi biyu. Na ɗaya, hadisi ya taho ingantacce, aka ce kana yadda bihi fi tashahudihi, annabi da kansa shi kansa duk sa'ilin da ya tahiya yana wannan addu'a. Kuma ba a taɓa samun wata sallah da manzon Allah ya yi bai yi wannan addu'a ba, shi kansa. Kun ga ya fara sannan ya umarci sahabbai da yi. Na biyu, hadisi ya zo cikin littafin Muslim, aka ce kana yu'allimuhu sahabata radiyallahu anhum kama yu'allimuhum surata min alquran. Annabi yana nace masahabbai, yana matsa musu, yana tsananta umarni gare su lallai su koyi wannan addu'a kamar yadda ke tsananta umarni gare su wajen karantar da su Qur'ani. Yanda manzon Allah ke ba da himma wajen koyar da sahabbai sura ta Qur'ani, haka manzon Allah yake ba da himma wajen karantar da sahabbai wannan addu'a. Wannan ya taho cikin littafin Muslim. To bisa ga waɗannan dalilai kashi biyu, na ɗaya, annabi sallallahu alaihi wasallam duk sa'ilin da ya sallah yana waɗannan addu'o'i. Sannan gashi na biyu, an ce annabi yana matsantawa wajen karantar da sahabbai waɗannan addu'o'i kamar yadda ke matsantawa wajen karantar da su surar Ƙur'ani. Waɗannan dalilai kashi biyu su suka sa wasu malamai ke cewa kai, wannan addu'a ta fi ƙarfin a ce yin ta a sallah sunna ne. Don idan aka ce abu sunna a istilahi na malaman fikihu, ana nufin abin da ƙarfinsa bai kai farilla ba. To ku duba waɗannan dalilai da kyau. Da farko dai annabi shi ya umarce su ya ce, idza tashahhada ahadukum falyasta'iz billahi. Manzon Allah ya zartar da umarninsa ga sahabbai ya ce duk sa'ilin da kuka yi sallah kuka yi tahiya, to lallai ku nemi tsarin Allah daga sharrin abu huɗu. Sannan ga dalili na biyu, shi kansa annabi ba a taɓa samun lokacin da ya yi sallah bai yi wannan addu'a ba. Ga kuma dalili na uku, annabi na matsanta wa sahabbai lallai su koyi wannan addu'a. Yasa malamai ke cewa kai, wannan addu'a ya kamata a kai ta matsayin wajibi a sallah. Ala kulli halin, yana da kyau dai mu gane kenan wannan addu'a lallai ne musulmi ya yi ƙoƙari ya haddace ta. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga sahabbai su koyi wannan addu'a, su riƙe ta da kyau, kuma yana yin ta shi kansa. To idan sahabbai za a umarce su da neman tsari daga waɗannan abubuwa, mu kuma fa, mu da muka zo bayan zamanin manzon Allah da shekara 1400 da ‘yan kai, mun fi buƙatar wannan addu'a fiye ma da sahabbai, a nawa fa lura. Mu yi ƙoƙari mu koyi wannan addu'a mu riƙa yin ta a sallah. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid Dajjal. To sannan abin lura, Babu wata addu'a wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe ta gam bai barta ba har mutuwarsa irin wannan addu'a. Babu wata addu'a da ta kai ta muhimmanci, domin ko duk sallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin ta. Ba kuma za ka samu wata riwaya da aka ce ga sallar da manzon Allah ya yi bai yi ta ba. Ga ma muhimmanci ke badawa sahabbai su yi ƙoƙari su koyi wannan addu'a, yaushe ko Annabi zai yi sake da ita? Allah shi sa mu yi koyi da manzon Allah. To waɗannan ficintunu, malamai suka ce su ne ficintunu da suka fi girma a rayuwa ta ɗan adam, imma nan duniya ko kuma can kiyama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsarin Allah daga sharrinsu. Har in ka riƙe wannan addu'a, to ana fatan insha Allahu Allah zai kare ka. Ya Allah ka kare mu. Fitinar azaba ta jahannama, neman tsari daga azabar kabari. To sai Annabi ya dunkula abin umuman ya ce wa min fitnatil mahya wal mamati, ya Allah ina neman tsarin ka daga fitinar rayuwa da ta mutuwa. To fitintunun rayuwa suna nan da yawa, fitintunun mutuwa suna nan da yawa. To amma wallahi ka jingina fitintunun duniya waje guda, fitinar da take gaban ɗan adam a kiyama girmanta ya wuce misali. Fitinar tana da girman gaske wallahi. Shi yasa ita addu'an wato ta ƙunshi, in ka duba zaka ga kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa fitinar rayuwar kashi biyu ce. Addu'a guda biyu sun shafi bayan mutuwa, guda biyu kuma sun shafi lokacin da mutum ke da rai. Ga azabar jahannama, ga fitinar kabari, waɗannan bayan mutuwa suke samun ɗan adam. To wannan ku da Annabi ya ce wa min fitnatil mahya wal mamati, can kuma ya ce wa min fitnatil masihid Dajjal. Waɗannan suna samun mutum tun daga duniyan nan. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. Ya Allah ka kare mu daga fitintunun rayuwa da ta mutuwa. Akwai hadisi da ke cikin littafin Bukhari da Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, law ta'lamuna ma a'lamu labakaitum kaseeran wa labahiktum qalilan wa lakharajtum ila su'udati taj'aruna ila Allah la tadruna tanjuna am la tanjuna. Manzon Allah ya ce wallahi ku mutane da kun san abin da na sani, da kun ga abin da na gani, da kun san abin da na sani na fitinar da take gaban ɗan adam a kiyama. Manzon Allah ya ce da dariyar da za ku yi a rayuwarku kaɗan ce, kukan da za ku yi ku a rayuwarku wallahi za ta yi yawa, da kun san abin da na sani. Wata riwaya manzon Allah cewa yake da zai yi wuya ka ci abinci ka koshi, zai yi wuya ka ɗanɗani wani abin sha. Kai Annabi ya ce da za ku fita ku shiga daji, ku hau kan duwatsu kuna kururuwa, kun ɗaga hannayenku sama kuna addu'a, ba ku iya komai sai ihu. Dalilin sa guda, la tadruna tanjuna am la tanjuna, ba ku sani ba shin za ku tsira a kiyama ko ba za ku tsira ba. Wannan shi ɗaya dalili. Kaf taron nan da muke wannan guri babu wanda ya san makomansa a kiyama. La haula wala quwwata illa billah. Ya Allah ka kai mu gidan aljanna. Fitintinu suna nan da dama waɗanda suke gaban ɗan adam, abubuwa ne na gaibi. Shi yasa Allah Maɗaukaki da ya fara magana a Ƙur'ani sai ya yabi waɗanda suke imani da gaibi. Farkon Bakara ya ce alif lam mim zalikal kitab.
Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Sannan ya ce ula'ika
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Da ka buɗe Ƙur'ani, abin da za ka fara gani kenan. Mutanen da Allah ya fara bayanin su Suratul Baqara su ne waɗanda suke imani da abin da ba su gan shi ba. Ka yadda akwai Allah, baka taɓa ganinsa ba. Ka yadda da mala'iku, baka taɓa ganin su ba. Ka yadda akwai aljanu, duk da shike baka ganin su. Ka yadda akwai tambaya cikin kabari, kuma baka tabbatar ba, don baka taɓa gani ba. Sannan ka yadda ma akwai azabar kabari, kamar yadda ya zan akwai ni'ima cikin kabari. Ka yadda za a tashi gaban Allah ranar tashin kiyama. Ka yadda akwai hisabi. Ka yadda akwai wuta, akwai aljanna. To Allah Maɗaukaki ya ce waɗanda suke da irin wannan imani, ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihuna. Allah ka samu na cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san irin abin da na sani, la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kasira, da dariyar ku kaɗan ce wallahi, kuma da kukan ku ta yi yawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala kharajtum ila su'udati taj'aruna ila Allah la tadruna tanjuna am la tanjun. Da ba ku iya zama gida, ba ka iya zama tare da iyalinka, ba ka iya kwanciya akan gadonka, in ji manzon Allah. Ba ka iya cin tuwo, ba ka iya ɗanɗana wani abin sha. Manzon Allah ya ce wallahi zaman garin ma bai yiwuwa, fita daji za ku yi ku hau kan duwatsu kuna kururuwa ga Allah Maɗaukaki, da kun san irin abin da na sani. Masifar da take gaban ɗan adam tana da girman gaske wallahi. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa, law kana li tila'ul ardi zahaban, da a ce duniyan nan kaf Allah zai dunkula ta ce Umar ga tana baka, kuma a maida ita zinariya. To ni tambaya guda zan ma Allah, ya Allah, ka yadda in na ma wata kyauta zaka biya min buƙata? Idan Allah ya ce eh, to laftadaitu bihi min haulil muttali, da na ɗauki duniyar na ba ma Allah saboda ya kare ni daga bala'i guda na kiyama. Cikin abubuwan da suke gabanmu akwai siraɗi, wanda siraɗi yana cikin abubuwa waɗanda musulmi bai taɓa ganin su ba, amma kuma ya yarda akwai su. Wajibi ne kowane musulmi ya yarda babu ko shakka akwai siraɗi. Siraɗi ma ba guda ba ce, siraɗi guda biyu ne. Guda biyu, don wani zai ce to yau ga sabon karatu, siraɗi ai ɗaya muka sani. Siraɗi guda biyu ne. Wajibi ne musulmi ya yarda, domin ayar Ƙur'ani ta tabbatar mana cewa akwai siraɗi, kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa sun tabbatar da cewa akwai siraɗi. Idza mudda siratu ala jahimin tasulu ala al-usati wa tastatilu, fa qaumun fil jahimi lahum thuburun wa qaumun fil janani lahum maqilu, wa bana al-haqqu wa inkashafa al-ghitalu wa tala al-wailu wa ittasala al-awilu. In ji wani malami, Allah ka samu iya ketarawa. Wata rigima ce mai girman gaske wallahi. In ka dubi littafin Imamul Qurtubi wanda ya mutu shekara 751 da suka wuce, Allah ya ji kansa. Shekarunsa 751 da mutuwa yanzu, Imamul Qurtubi. Akwai wani littafi da ke da shi sunansa At-Tazkira. Wannan littafin ya tattaro abubuwa ne kawai da za su samu ɗan adam a ranar tashin kiyama. Littafi ne wanda ya ƙunshi bayani game da tashin kiyama. In ka samu shafi na 362, ya kawo labarin wani malami da ake kiransa Yahaya bin Yamani.
Yana cikin magabata, Allah ya ji kansa da rahama. Wato akwai wani saurayi bakin fata, yana cikin waɗanda ke zuwa gaban wannan malami karatu. Wannan saurayin sumansa baki, ƙasumbarsa baki, gemunsa baki. Ranar da ya taho suka haɗu da safe, sai malamin ya gan shi baki ɗaya kansa ya zama fari fat, haka kuma ƙasumbarsa da gemun shi. Sai ce, kai, me ya faru ne? Kai ko da na san ka da bakin suma, ya aka yi jiya zuwa yau kuma har ka canza? Ce, gafarta malam, akwai labari a kai. Ce, to yi min bayani. Ya ce, wato jiya da na kwanta cikin dare sai na yi mafarki. Mafarkin da na yi kuwa shine ga mu mun taho siraɗi, ga gadar an shimfiɗa ta, sai aka ɗauko na aka ce hau. Ɗora nike da wuya sai na farka. Wallahi razanar da na yi ita ce kawai da na farka na ga kaina ya yi furfura, baki ɗaya jikinsa kuma babu sauran bakin gashi, saboda tsabar masifar da ya gani akan sirati. Shi yasa na gaya muku littafin don ka je ka duba at-tazkira na Imam al-Qurtubi, Allah ya ji kansa. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. In ka duba cikin Qur'ani akwai ayoyi da suka yi mana bayani game da sirati. Misali Allah ke cewa fa wa rabbika lanahshurannahum wa shayatina.
فربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرن جهنم جثيا.
Fa wa rabbika lanahshurannahum wa shayatin. Allah ya ce na rantse da Ubangijinka. Yana magana ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yanzu sai Allah ya yi rantsuwa sannan za mu yadda da maganarsa.
فربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Allah ya ce fa wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku duba, saboda maganar tana da ƙarfi, tana da muhimmanci. Yau ai ko Allah bai rantse ba dole mu yadda, amma saboda ya ƙarfafa magana sai ya ce na rantse da Ubangijinka ya kai Muhammad. Fa wa rabbika, na rantse da Ubangijinka, lanahshurannahum, lalle za mu tattaro su, za mu tara ‘yan adam, za mu tara kafirai, wa shayatsina, za mu tara shaiɗanun mutane da aljanu, thumma lanuhdirannahum haula jahannama jifiya, sannan mu kai su gefen jahannama kowa yana gurfane, in ji Allah Maɗaukaki. Duk wani kafiri Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawari sai ya gurfanar da shi gaban jahannama kafin amar azaba. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. To amma maganar bata tsaya ba, sai Allah ya ce thumma lananzi anna min kulli shi'atin.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Ka san cikin kafirai wani tsagerancinsa ya fi na wani, wani kafirin bakin kafiri ne, ni ba ni zaton ma akwai fari, wani kuma baki kirin. Wani kafirin tsagerancinsa ya fi na wani. Allah ya ce to kafin mu musu azaba sai mun kai su gefen jahannama, kowa ya gurfana. Thumma lananzi anna min kulli shi'atin, to daga kowace ƙungiya kuma sai mun ciro ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya, wanne ne yafi tsananin tsaurin kai ga Allah. Ka san yadda mutane suke a duniya haka kuma za su tashi a kiyama. Man mata ala shay'in bu'isa alaihi, ma ahabba al-mar'u qauman illa hushira ma'ahum. Al-mar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Yanayin rayuwarka ta duniya haka zaka tashi a kiyama. Idan mutum yana zama da ashararu, mutanen banza, ba shi da abin yi sai karta, Zauna a dinga karta ko? To ta yiwu abokan kartan su mutanen banza ne, kai kuma mutumin kirki, ta yiwu iyakan laifin naka karta. To dai a kiyama za ku tashi cikin masu karta. Idan kana zama da mutanen ƙwarai, to haka Allah Maɗaukaki zai tada kai a kiyama cikin mutanen ƙwarai. Allah ka tashe mu cikin mutanen ƙwarai. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. Ƙungiya ƙungiya za a tashi a kiyama, yadda ake ƙungiyoyi nan duniya haka kuma lahiran ma, ba ma kafirai ɗaya ba, wallahi har musulmai. Ba wai ribibi za a yi a tafi aljanna ba, ƙungiya ƙungiya za a tafi aljanna. Haka nan kuma su ma kafiran a ƙungiya ƙungiya za su tashi. Allah Maɗaukaki ya ce to daga kowace ƙungiya sai mu dubi wanda ya fi tsananin tsageranci, to sai a jefa shi wuta. Wannan ba a hisabi tukuna, kuna kallo ne ko mu ce suna kallo ko? Don ganin irin wannan masifa ne. Mutane na gugurfane, Allah Maɗaukaki zai zaɓi wanda ya fi taurin kai sai ya jefa shi wuta. Makamashi ana hisabi kafin a gama kuma a bata nata rabo. Allah ya ce thumma lanahnu a'lamu bil ladina
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Thumma lanahnu a'lamu bil ladina hum aula biha siliya. Sannan lalle mu ne muka fi sanin waɗanda suka fi cancantar a fara jefa su wutar jahannama. Allah ka saba ma ciki. Wannan magana ana yin ta ne akan kafirai, fasikai, fajirai waɗanda suka ƙi tuba har mutuwarsu. To kar kai tsammani kai ma ba za ka gilma jahannama ba, sai Allah ya ce wa in minkum.
وإن منكم إلا واردها.
Ka sake, wa in minkum.
وإن منكم إلا واردها.
Ƙara guda, wa in minkum.
وإن منكم إلا واردها.
Sai ya ce kana
كان على ربك حتما مقضيا.
Wa in minkum. La hawla wala quwwata illa billah. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. Allah ya ce babu wani cikin ku, minkum, babu wani daga cikin ku illa wariduha, face sai ya gangara ta jahannama. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan ya kasance ne ga Ubangijinka wani hukunci wanda an riga an wajabta shi, babu ko shakka sai ya auku. Dole ne kawai sai mutum ya bi kan jahannama. To amma kuma ba kowa ke fadawa ba. Allah ya ce summa
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Babu wani mutum face sai ya bi kan jahannama. To amma sai Allah ya ce thumma nunajji allazina taqaw, sannan za mu tserar da waɗanda suka kiyaye dokokinmu. Wa nazaru zalimina fiha jisiya, mu ƙyale azzalumai cikin jahannama suna gugurfane. Ashe azzalumai su ne ake bari cikin wutar jahannama. Mutanen ƙwarai su kan Allah zai tserar da su. Allah ya ce shi ne zai tserar da su, ba su za su tserar da kawunansu ba. Allah ka sa muna cikin waɗanda za su tsira. Ta wannan aya babu ko shakka magana take akan siraɗi. Don akwai wasu malamai da ke cewa a Ƙur'ani ai babu siraɗi. To wannan magana ƙarya ce. Waɗannan ayoyi da muka karanta babu ko shakka suna magana ne akan siraɗi. Dalilinsa ko shine in ka duba littafin Imamu Tirmizi mujalladi na 2 shafi na 198. Sunan na Imamu Tirmizi akwai hadisi sahihi wanda yana ma cikin silsilatu sahiha hadisi na 311. As-Suddi wani ne cikin tabi'ai, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce sa'altu Murratal Hamdani, wata rana na tambayi wani malami, nace masa gafata malam, yau ga wata aya fa cikin Qur'ani, dai wannan ayan ta dame ni. Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikin ku face sai ya gangara cikinta. To wai shin menene za a gangara ɗin nan ne?
Sai shi Murratul Hamdani ya bashi labari ya ce, Inna Abdullah bin Mas'ud haddasahum an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sahabin manzon Allah Abdullah bin Mas'ud ya ba su labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan ayar da kansa. Manzon Allah ya ce, yaridun nasu kulluhumun nara, mutane baki ɗayansu za su gangara wuta. Thumma yasdiruna minha bi a'malihim, to sannan za su fita daga wutan nan ne fa gwargwadon ayyukansu. Wannan fassara fassara ce ta manzon Allah da kansa. Ka duba littafin Imamu Turmizi, mujalladi na 2, shafi na 197, 198. Manzon Allah ya ce abinda Allah ke nufi kenan da ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikin ku face sai ya gangara ita. Annabi ya ce yaridun nasu kulluhumun nara, mutane baki ɗayansu za su gangara wuta. Allah yana nufin cewa mutane baki ɗaya za su gangara wuta, summa yasdiruna minha bi a'malihim, sa'an nan za su fita ne daga wutan nan fa gwargwadon ayyukansu. Kai, wallahi akwai rikici gaban ɗan adam. Subhanallah. Abdullahi bin Rawaha radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda, yana cikin sahabban Annabi Muhammad. Abdullahi bin Rawaha ya ma yi shahada, wanda Annabi ya tabbatar da cewa Abdullahi bin Rawaha ya tafi aljanna. Yana cikin sahabban manzon Allah. Wata rana ya dawo gida, ya taho bayan sallar isha ya kwanta. Matansa sai ta ga kawai ya fashe da kuka, ya dinga kuka. Kun ga dai sahabi ne, in akwai wanda ake tsammani za su tafi aljanna kai tsaye garanti, to babu ko shakka sahabban manzon Allah ne, inda cikin al'ummar Annabi Muhammad ne. Ya dinga kuka, ta ga yana kuka, ita ma sai ta fashe da kuka. Suka yi ta kuka a ɗakin, yana kuka tana kuka, sai kuma tausayinta ya kama shi. Kun ga fashi ya fara kukan. Sai ya ce mata, mayu biki ki, wai me yasa ki kuka ne? Kala sai ta ce, bakaitu hina ra'aituka tabki, to ai na gane kana kuka, kukan da kake yin nan ni ma sai hankali na ya tashi, don na san abin da ya sa ka kuka, to ni ma fa zai sa ni kuka. Ta samu miji, to irin wannan masifa ba ta samu mata ko ma ninkinta. Saboda haka ta ce, kukan da naga kana yi, wallahi wannan kuka ta sa ni ma na fashe da kuka. Shine sai ya ce mata, to kina so in gaya miki abin da ya sa ni kuka? Ta ce ina so. Sai ya ce mata, inni alimtu anni waridun nara, na sani babu ko shakka zan shiga wuta. In ji Abdullahi bin Rawaha, zan gangara wuta, don kuwa Allah ne ya yi rantsuwa, sai da ya rantse da Ubangijin Annabi Muhammad, ya ce, fawa rabbika lanahshurannahum wa shayatina thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jithiya thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani itiya thumma lanahnu a'lamu billazina hum aula biha siliya. Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, Allah ya ce babu wani ɗan adam face sai ya gangara ta wuta. To tunda Allah ya faɗa na san ku dole sai na yi. To abin da ya sa ni kuka shine, fama adri anajun minha amla, ban sani ba shin zan kuɓuta daga wutan koko na iso gida kenan. Wannan tunanin tun sallar isha ya dame ni, da na iso gida abin sai na gagara haƙuri, shine na fashe da kuka, saboda ban sani ba. Tunda Allah ya ce za a shiga ba, to dole sai an shiga. To fitan nan ne kuma rigima. Akwai wani labari wanda Imamul Qurtubi ya kawo, ya ce wasu mutane ne biyu cikin magabatan ƙwarai. Ɗaya yana hira da ɗan uwansa, suna cikin hira sai ya masa tambaya, Ya ce mar, ai akhi, ya kai dan uwana, hal ataka annaka waridun nar, shin labari ya taba zuwa maka kuwa cewa zaka gangara wuta? Sai dan uwan nashi ya ce na'am ƙwarai, saboda Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. To sai shi dan uwan nasa ya ce mar, fa hal ataka annaka kharijun minha, shin labari kuma ya zo maka cewa zaka fita? Mun ji ka samu aya zaka shiga, to akwai wata aya da tace zaka fita? Kala la, ya ce babu, dan ko duk Qur'ani babu ayar da tace zaka fita. Sai dai Allah ya dunkula maganarsa mujmalan ya ce thumma nunajjil ladina taqaw, za mu tsayar da waɗanda suka kiyaye doka. Kaga nan ma baka san kana ciki ko baka ciki ba. Sai ya ce babu ko shakka babu inda Allah ya tabbatar ni zan fita daga wuta. Sai ya ce to fa fi mabahiku idan, mutumin da ya san cewa zai gangara wuta bai da tabbacin zai fita daga wannan wutan, anya wannan mutumin ya yi dariya kuwa a rayuwarsa? Anya har yana da wani lokaci da zai yi dariya? Malamai suka ce famaru iya bahikan hatta mata, wannan dan uwan nashi da aka yi wa nasiha daga ranar har mutuwarsa bai sake dariya ba, saboda wannan magana da wansa ya mar. Allah ya ce zai gangara wuta, kuma ba inda Allah ya ce za a fita. Ya ce to bai sake dariya ba, saboda tsananin tunanin irin abin da zai fuskance shi a kiyama. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. Wa qad atana wurudun nari bahiyatan haqqan yaqinan wa lamma ya'tina sadru. Inji wani malami. Yace babu ko shakka labari ya taho mana cewa za mu gangara ta wuta, amma kuma babu labarin da ya iso mana cewa za mu fita. Shi yasa magabatan ƙwarai suke addu'a, Allahumma ji'alni minan nari saliman wa adkhilni aljannata fa'iza. Wannan wata addu'a ce cikin addu'o'in magabatan ƙwarai. Malamin yana cewa ya Allah, ka fitar da ni daga wannan wuta lafiya kalau, sannan ya Ubangiji ka shigar da ni aljanna ba don aiki na ba. Akhrijni minan nari saliman wa adkhilni aljannata fa'iza. Allah maɗaukaki ya gaya mana cikin suratul Nahl, man ja'a bil hasanati falahu khairun minha.
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
Wa hum min faza'i yawma idhin. Wa man ja'a bis sayyi'ati
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Allah ya ce man ja'a bil hasanati, duk wanda ya tafi kiyama da kyawawan ayyuka, falahu khairun minha, zai samu sakamako wanda ya fi na aikinsa kyau. Wa hum min faza'in yawma idhin aminuna, waɗannan ko da ke zuwa kiyama da kyawawan ayyuka, waɗanda suke kuɓuta ne daga razana da firgita na ranar tashin kiyama. Allah ka samu na ciki. Ashe kenan mutumin da ya tafi lahira da kyawawan ayyuka, to yana da amana daga duk abin da ke razana ɗan adam. Allah ya ce wa man ja'a bi sayyi'ati, amma fa wanda ya tafi lahira da munanan ayyuka, fa kubbat wujuhuhum fin nar, waɗannan su ne ake cikkifa fuskokinsu a cikin wuta. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'maluna, sannan kuma ana ce musu ai ba a saka muku face sakamako ne na abin da kuka aikata. Noma da kai a duniya, to girbin kenan kake samu yanzu a kiyama. Kun ga ashe duk mutumin da ya tafi lahira da halin ƙwarai, wannan mutumin Allah yana tsare shi daga dukkan razana. Allah ka samu na ciki. Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ba da labari cewa ta ƙyale Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya taho, ba ta mar tambaya ba, sai da ya zo zai kwanta, ya hau gado ya kwanta gefenta. Sai ta ce masa, kai ya Rasulallah, ina da tambaya. Yanzu irin ƙaunar da nake maka, irin so da nake maka ya Rasulallahi, shin a lahira kuwa zaka tuna da ni? Nana Aisha ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan tambaya.
Ya Rasulallah, irin wannan ƙaunar da nike ma, irin wannan soyayya da take tsakaninmu yanzu a ranar tashin kiyama, ka ya Rasulallah, shin wai miji yana tuna matarsa kuwa a kiyama? Mata tuna miji, abokinsa, uba ya tuna ɗa. Sai manzon Allah ya ce mata, amma salasatu mawatinin, guri uku, fala yazkuru ahadun ahada, babu wanda yake tuna wani a wuri uku a ranar tashin kiyama. Haula wala quwwata illa billah. Manzon Allah ya ce mata indal mizan, lokacin da ake gwada nauyin ayyukan bayi, an kawo sikeli a gabanka an aje, an ɗebo ayyukan ƙwarai an zuba wannan sikeli, ga ayyukan banza an zuba a wancan sikeli, to wannan lokaci wallahi duniya kabba wanda kake tunawa, in ji manzon Allah. Annabi ya ce wa inda tatayuri suhuf, da kuma lokacin da ake bawa mutane takardu, lokacin da ake bawa mutum littafin aikinsa, wannan lokaci baya tuna kowa. Sai manzon Allah ya ce wa inda sirati, sai kuma siradi, lokacin da mutane suka iso bakin siradi aka ce su hau, to wallahi ka manta da kowa duniya, duk son da kake mar. A cikin littafin Imamu Tirmidhi akwai wani hadisi, Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Kun ga sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, a gidan manzon Allah ya girma, shekarunsa 10 da manzon Allah. Anas bin Malik da ya dubi irin fitintunun da ke gaban ɗan adam a kiyama, ya dubi irin ayyukansa, wai sai ya ga cewa kai, aikinsa ma ba zai kai shi aljanna ba. Anas bin Malik shekarunsa 10 gidan Annabi Muhammad. Ya tashi takana zai zo gidan manzon Allah ya same shi, ya Rasulallah, ina da wata damuwa, da gani sai kai, Allah shine na uku. Manzon Allah ya ce, me ya buƙatar ka Anas? Buƙata ta gare ka ya Rasulallah ita ce, ni dai kai alkawari zaka cece ni a kiyama, domin na duba ayyukan nawa ba za su kai ni ba. Wannan hadisi yana cikin littafin Imam Tirmidhi. Sai Annabi ya ce, ana fa'ilun insha Allah, babu damuwa, insha Allah zan cece ka. Kaga in kai ne aka faɗa ma ai shikenan ko tawaru. To amma ana sai ya ji to ya juya zai tafi, sai ya tsaya ya ce, kai, ana fa'ilun insha Allah, zan cece ka in Allah ya so. Sai ya dawo yana gani kamar ko Annabi bai fahimci maganan ba ne, bari ya daɗa tuna mishi. Sai ce, to fa aina atlubuka ya Rasulullah, ka san filin kiyama fana da faɗi, an ce daga mutanen farko har na ƙarshe za a haɗu, to wai ta ina zan same ka ne? Kala sai manzon Allah ya ce, awwala ma tatlubuni ala sirati, in kana nema na ka rasa, to je ka gaban sirati, nan kan baka rasa ni, zaka same ni abu. Ya juya zai tafi ya ce, kai, al'ummar fata Annabi Muhammad tana da yawa. Annabawa nasu ba a filin hisabi ba ne, gidan aljanna ne. Shi manzon Allah yana da guda a filin hisabi, kuma yana da guda a gidan aljanna. Alkausaransa biyu ne. To wannan da ke filin hisabi ɗin, wato Allah Maɗaukaki sai wata hikima, ɗaya alkausaran da take gidan aljanna tana sama ne can. To nan kuma filin hisabi aka saukar wa manzon Allah da alkausara guda, to sai aka sa indararo ta sama, mizabi, wanda wancan ruwan alkausaran aljannan sai yana zubowa a wannan na filin hisabi. Mizabi ɗin guda biyu ne, ɗaya na azurfa, ɗaya na zinari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin wani hadisi da ke littafin Imamu Muslim, Sahih Muslim, hadisin Amr bin al-Asi. Annabi ke cewa haudi masiratu shahrin, alkausarana in kana so ka zagaya shi to za ka yi tafiyar wata guda. Wazawa ya sawa'un, sannan kusurwansa huɗu ɗin nan duka tsawonsu ɗaya ne. In kana so ka zagaya Alkausaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ka ɗauki wata guda kana tafiya saboda faɗinta. Manzon Allah ya ce wa ma'uhu abyabu min alwariq, ruwan ya fi madara, wato farinsa ya fi na madara. Yace warihuhu atyabu min almiski, sannan ƙamshin wannan ruwan ya fi na turaren almiski. Faman shariba minhu, duk wanda ya sha wannan ruwa, la yazma'u ba'dahu abadan, ba zai sake jin kishi ba har abada. Ka san filin hisabi za a tsaya shekara 40,000 ana jiran Allah ya taho hisabi bai zo ba. Shekara 40,000 dan adam yana jira a gaban a filin hisabi, yana jiran Allah Maɗaukaki ya taho ya masa hisabi. Sannan Allah ya taho a yi hisabi a cikin shekara 10,000, lissafin ya zamo shekara 50,000. Tsayuwar da za a yi tsayuwa ce mai wuyan gaske. Allah ka samu iya mata. To, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za su tafi wannan tafki na manzon Allah da ke filin hisabi su sha ruwan. To, idan mutum ya sha, duk tsawon shekarun da za a tsaya filin hisabi ɗin nan bai jin kishi. Sau ɗaya in mutum ya sha ya rabu da kishi kenan har abadan abadin. Allah ka sa duk taron nan mu sha. Fama akwai mutane biyu da ba za su sha ba, duk da yawan kofunan da ke gewayen alkausaran nan. Don manzon Allah ya ce, kizanuhu ka nujumi sama, yawan akwai kofi a ajiye, babu wani ribibi. Don annabi ya ce yawan kofunan da suke kewaye da alkausaran kamar yawan taurarin sama. To wallahi har bature, kuma kai tambaya sai da na rantse, bature duk iya leƙensa har zuwa yau bai ga yawan taurari ba. Kullum ya saka telescope sai ya gano wata tauraruwar da da can bai san da ita ba. Tun da bature ya fara binciken sararin samaniya har zuwa yau, wallahi bai gano ƙarshen adadin taurari da suke sama ba. Manzon Allah ya ce to yawan kofunan da ke kewayen alkausaransa yawan taurarin da ke sama. Kaga ba sai an ce ma miliyoyi kaza ba. Amma duk da yawan kofunan nan akwai mutane kamar kashi biyu da ba za su sha wannan ruwan ba. Kuma suna cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi dai ya ce waɗanda za su fara zuwa su sha ruwan lokacin da ake filin hisabi mutane sun fara jin kishi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina muhajirai, Allahu akbar. Musulman farko, saboda su ne Allah ya tabbatar mana Qur'ani ya yarda da su, ya yi musu tanadin gidan aljanna, saboda su suka taimaki manzon Allah da jininsu da dukiyarsu, da dama sun rasa rayukansu wajen tsayuwar wannan musulunci din. Wallahi ba domin su ba da yanzu dukkan mu ɗin nan ba musulmai ba ne. Shi sa Allah ya kawo bayaninsu daga na farko har ƙarshe ya ce wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Allah maɗaukaki ya ce wasabiquna al-awwaluna, magabatan nan na farko, sai ya fassara su ya ce minal muhajirin ko waɗanda suka fara ƙaura. Don in za a yi maganar sahabban annabi to na farko muhajirai. Muhajirai su suka fara imani da Annabi Muhammad, suka karɓi musulunci nan tun annabi yana Makka, irin su Sayyidina Abubakar, irin su Abu Zarr Gifari, irin su Sayyidina Umar, irin su Sayyidina Usman, irin su Abdurrahman bin Auf, da dama waɗanda su ne suka fara imani da manzon Allah. To waɗannan da suka yi ƙaura daga Makka saboda tsira da addininsu suka koma Ethiopia, Abyssinia da Habasha kenan. Wasu kuma suka koma Madina, wasu ma suka yi ƙaura sau biyu, bayan sun je Habasha suka kuma yi ƙaura suka koma Madina. Saboda haka Allah in ya tashi magana akan al'ummar Annabi Muhammad sai ya fara da su. Sun yi aiki wallahi. Shi yasa Allah ya ce to ba ma su ba, Wanda ya yi koyi da sahabban nan su ma Allah Maɗaukaki ya yarda da shi. Wallazina taba'uhum bi ihsani radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da duk mutumin da ya koyi da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To a filin hisabi muhajirai za a fara kira a ce to ga alkausara ku je ku sha. Ta kabbir kabbir. Eh, babba ko a lahira sai an fara da babba kafin yaro. Ina muhajirai, ku taho, ku za ku fara shan ruwan alkausara. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana akwai mutane kashi biyu waɗanda ba za su sha ruwan nan ba, kuma suna cikin al'ummarsa. Anas bin Malik, Nana Aisha, Abdullah bin Mas'ud, Huzaifatul Yamani, Sahal bin Sa'adin As-Sa'idi, sannan da Abubakar As-Siddiq, waɗannan dukkan su su ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai a taƙaice sahabban manzon Allah sama da mutum 50 suka ruwaito wannan hadisi. Mutum 50 suka ruwaito wannan hadisi. Yau guda ma in ya ruwaito ai shikenan. Amma sahabbai sama da mutum 50 suka ruwaito wannan hadisi. Cikin su ma akwai khulafa'ur rashidina, Sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umar, ga Sayyidina Usman, ga Sayyidina Ali. Saboda haka maganar mutawatiri ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaridanna alayya nasun min ashabiyal hawba. Wallahi akwai wasu mutane da za su zo alkausara ɗin nan lokacin da ake kira jama'a ku zo ga ruwa ku sha. Za su gangaro hatta iza araftuhum, sai na gane su. Ka san musulmi zai tashi a kiyama ana gane, yana da alama ta musamman. Alwala da kake yi ɗin nan, duk inda kake wankewa a kiyama zai tashi yana haske. Duk inda kake wankewa, hannun, fuska, kafa, da an ganka gurran muhajjilan, ga farin fuska ga kuma farin kafafu, da ka ga al'ummar Annabi Muhammad zaka gane a filin hisabi. Shine Annabi ya ce hatta idza araftuhum, sun gangaro, don an ce to ga alkausara ta manzon Allah, don haka duk wanda ke zama cikin al'ummar Annabi Muhammad ya taho ya sha. Kaga kowa zai gangaro ko? Kai ka duba kaga hannunka yana haske, fuska na haske, ina kai ma shikenan sai ka gangara. Annabi ya ce har sai na gane su, yahtuli juduni, sai ga wasu mala'iku sun taho da sauri, sai su sha gabana su shiga tsakanin waɗannan mutane da alkausaran. Ku tsaya, banda ku. Mala'ikun ba su nemi izinin manzon Allah ba. Fa aqulu, ni kuma sai in taho ina fushi in ce waɗannan al'umma ta ya za ku tsare su, su ba ga alama ba, hannayensu na haske, fuskokinsu da ƙafafu, yaya za ku hana su? Fa yaqulu, sai in ji kira daga sama. Wannan amsar Allah da kansa yake badawa, su mala'iku sun yi aikin su ne kawai. Sai Allah ya ce min la tadri ma ahdasu ba'daka, ya kai Muhammad, al'ummarka ne, amma baka san irin bid'o'in da suka kago ba bayan ka tafi. Kai tsaye gaya ma kowa duk ɗan bid'a bai shan alkausaran manzon Allah. Wani hadisi ku na gaya muku sahabban manzon Allah sama da mutum 50 suka ruwaito shi. Wanda in ka duba littafin Muwaɗɗa ma akwai hadisin. Allah ya ce la tadri ma ahdasu ba'daka, baka san irin abin da suka kago bayan ka tafi ba. Shi yasa Annabi ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kago wani abu cikin musulunci to Allah bai karɓa. Shi Allah ba amar gwaninta, gwaninta sa guda kai yanda ya ce shikenan. Amma in kai ƙari to ka zama ɗan kauɗi, nan ma bai so. In kai ragi to nan ma kuma kayi koyi da Yahudawa, bai so. Baya son kai ƙari, baya son kai ragi. Idan aka ce kai sallar magariba raka'a uku, to kar kai kankan ba, ka je kai raka'a huɗu. In kai raka'a huɗu ko malamin garin ku zai ce ba sallah. Saboda Allah ba a masa kankan ba, ko ba a masa kaudi, dole kai yadda Allah ya ce ai. Allah maɗaukaki sai ya ce wa Annabi la tadri ma ahdasu ba'daka, baka san irin abin da suka kago ba ne bayan ka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai Annabi ya ce to ku yi can da su, ku yi can da su. Ashe har sun iya kago wani abu, karantar wanda na ba su bai ishe su ba, yanzu suna da hankalin da za su yi ƙari akan abin da na zo da shi, ku tafi can da su. La haula wala quwwata illa billah.
Sannan a ce maka wannan abun bid'a ne, har ma kana faɗa da wanda ke gaya ma, wanda ƙoƙari yake ya tserar da kai daga wata babbar masifa da za ta same ka a kiyama. Gashi mutum ya tashi, fuskan na haske, hannu na haske, kafafu na haske, domin yana alwala, yana sallah. To amma fa bai isa ga alkausara ba, don kuwa yayi bid'a. Saboda haka bid'a tana da sharri mai yawan gaske, Allah ka tsare mu. To su waye kuma waɗanda ba su shiga, ba sa zuwa ga alkausara bare su sha ruwan? Kashi na biyu, hadisin Ka'ab bin Ajura, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah ya ce masahabbai, hal sami'tum annahu sayakunu ba'di umara? Shin kun taɓa jin labarin nan gaba za a samu wasu shugabanni masu faɗa da sunnata? Kun taɓa ji ko ba ku taɓa ji ba? Sahabbai suka ce mun taɓa ji, saboda ka gaya mana ya Rasulullah, ka gaya mana kafin duniya ta tashi za a samu wasu shugabanni da za su yi faɗa da karantarwanka, kuma musulmi ne. Musulmi ne zai tsaya ka'in da na'in, shi ƙoƙari yake ya ga ya kashe sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faɗa yake da musulunci gadan gadan. Manzon Allah ya ce to ba ma su ba, ina so ku saurari wannan magana da kyau, yana gaya masa habbai. Faman dakhala alaihim, wanda ma ya shiga inda waɗannan shugabannin suke, fasaddaqahum bi kadhibihim, suka yi magana ya gaskanta maganar, wa a'anahum ala zulmihim, ya taimaka musu akan zalunci da suke yi. Annabi ya ce to ina ba ku shaida, falaisa minni wa lastu minhu, ba ni ba shi ba shi ba ni. Sai annabi ya ce wa laisa biwaridin alayya alhauba, sannan ba zai ma gangaro alkausarana ba bare ya sha ruwan. Ku ji wannan hadisi yana cikin littafin Imamu Tirmidhi, hadisi ingantacce. Duk wani wanda ke da matsayi na shugabanci yake faɗa da karantarwar manzon Allah, to ba a maganarsa shi. Kai da ka je gurin wannan shugaban har ka yadda ka shiga inda yake, yayi magana ka gaskanta maganar, ka taimaka mar akan wannan cutan. Manzon Allah ya ce to yana tabbatar masa habbai wannan mutumin ba ma wancan shugaban ba, shi wanda ya taimaka wa shugaban falaisa minni wa lastu minhu, ba shi ba ni ba ni ba shi. Sai manzon Allah ya ce wa laisa biwaridin alayya alhawda, kuma ba zai gangaro alkausarana ba, bare ya sha ruwa. Saboda haka duk wani shugaba musulmi da ke faɗa da sunnar Manzon Allah bai shan ruwan alkausara. Haka kuma duk mutumin da yake taimakon shugabanni masu faɗa da sunnar Manzon Allah, shi ma bai shan ruwan alkausara. Haka malamin da ke faɗa da sunnonin manzon Allah, shi ma bai shan ruwan alkausara. Duk mutumin da ya yarda da wani malami da ke faɗa da sunnar Manzon Allah, shi ma ba shi ba manzon Allah, kuma ba manzon Allah ba shi, ba kuma zai sha alkausaran manzon Allah ba. Allah ka tsare mu. Wani malami ke cewa abat nafsi tatuba fa mahtiyali idza baraza al-ibadu li zil jalali wa qamu min quburihim sukara bi awzarin ka amsalil jibali wa qad nusiba as-siratu likay yajuzu faminhum man yakubu ala shimali wa minhum man yasiru lidari adnin talaqahu al-ara'isu bil gawali yaqulu lahu al-muhaiminu ya waliyyi gafartu laka dhunuba fala ubali. Allah ka sa muna cikin waɗanda Allah zai gafarta ma. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. Hadisai da dama ingantattu sun tabbatar mana yadda siffan siradi take. Da farko, manzon Allah ya tabbatar mana cewa siradi gada ce akan wutar jahannama. Wannan ya tabbata cikin hadisai ingantattu. Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa tsakanin siradi da ƙasan jahannama tafiyar shekara 70 ne, wato in mutum ƙafansa ya goce ya faɗa cikin jahannama kafin ya je ƙasanta sai ya ɗau shekara 70. La hawla wala quwwata illa billah. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. Na uku, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana siradi a daqqu min ash-sha'r, wato gada ce wadda faɗinta to gashi ya fi ta faɗi, in ji manzon Allah.
Yanzu gashi a ce yana da faɗi? To gashi ya fi siraɗi faɗi, in ji manzon Allah. Siriri ne gadan kuma wato gwamma gashi. Na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a haddu min saif, wanda duk siffofin nan in ka duba Sahih Muslim zaka gani. Ya ce kaifin gadan ya fi takobi, duk takobin da ka sani, to gadan siraɗi kaifinsa ya fi na wannan takobin. Manzon Allah ya ce na biyar, ashaddu hararatin min aljamri jamra, ita kanta gadan tana da zafi, zafinta kawai babu garwashi a duniyar nan da zaka kwatanta da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu garwashin wuta wanda zaka kwatanta da zafin gadar siraɗi. Ba fa wutan jahannama ba, gadan kanta tana da zafi. Na shida, manzon Allah ya ce akwai zabaniyawa, wasu manyan mala'iku da Allah Maɗaukaki ya halitta suna tsaron wuta, suna nan a gefen siraɗi, lahum kalalibu, suna riƙe da ƙugiyoyi. Ƙugiyoyin nan kabiratun, wato ƙugiya ce babba, kowane mala'ika yake riƙe da guda, maktubun alaihal asma'u, sannan a jikin kowace ƙungiya an rubuta sunan wanda za a jefa a malkayo shi. Wato in ma azzalimi zai ƙetara kenan, to akwai mala'iku na riƙe da ƙugiya wanda za su cafo shi da shi. Subhanallah. Sannan na bakwai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mala'iku suna tsaye gefen siraɗi. Ka san siraɗi shine bala'i na ƙarshe da ɗan adam zai fuskanta, daga wannan sai aljanna, daga wannan fargaba ta ƙare wa musulmi. Allah ka sa muna ciki. Razana da tashin hankali ya ƙare in mutum ya ƙetare siraɗi. Bisa ake kiranta yawmul iftida, ranar fallasa. Ranar fallasa. Me yasa aka ce mata ranar fallasa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a taru a filin hisabi, a gama hisabi, munafiki duk ya tsira. A baka littafin ta hannun dama a ce je ka aljanna. Fa idza sara nasu ala tarafi sirati, sai ga mutane sun taho ga aljanna suna hange, sai a buga sirati akan jahannama. Nada malakun min tahti al'arshi, sai ga wani mala'ika daga ƙarƙashin al'arshin Ubangiji ya yi kira. Duk mutane sai su tsaya. Mala'ikan zai ce ya fitratal malikil jabbar, ya ku halittan Allah mai tilasta a yi ko ba a so, ku dakata. Sai duk a tsaya. Mala'ikan sai ya ce musu juzu Allah sirati, ba mai shiga aljanna sai ya ƙetare wannan gada. Wali yaqif kullu asim minkum wa zalimin, kuma duk wani mai sabon Allah, duk wani azzalimi iyakansa nan ba zai ƙetara ba. Abinda mala'ikan zai faɗa kenan. Ka san taron akwai munafikai. Taro ne wato wanda an yi shi da munafikai da mutanen ƙwarai. An taho za a tafi aljanna, da sai Allah Maɗaukaki ya sa siraɗi. Munafiki bai shiga aljanna, mai sabon Allah bai shiga aljanna sai an kankare masa zunubai. Allah ka gafarta mana. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. Mutane na tsayuwa a gaban siradi, sai wannan mala'ika ya yi kira, aina Muhammadun wa ummatuhu, ina Muhammad da al'ummarsa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya miƙe, duk al'ummarsa sai su bi shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ne mutum na farko cikin annabawa da zai ƙetare siraɗi. Al'ummarsa ita ce farkon ƙetare siraɗi kafin duka sauran annabawa. In ka duba littafin Imamu Muslim, Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to fa ya'tuna Muhammadan, mutane gashi kowa na riƙe da littafi, an ce je ka aljanna ko, har ma ana hira kan hanya, haba ai ni ɗazun nan abin ba a magana, tsoro nike ko littafin za a ban ta hagu, to an baka ta dama. Yanzu gashi ka taho za ka tafi aljanna, ka ce ku dakata, ba mai shiga aljanna sai ya ƙetare wannan gada. Al'ummar annabi fa ya'tuna Muhammadan, sai su taho gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ce to ya Rasulullah, ashe kuma fa akwai sauran rigima a gaban mu, ga wata gada kuma sai mun ƙetara. Ya annabi ya ce i ƙwarai, ba a shiga aljanna sai an ƙetare sirati. To sai a tsaya kuma ana jiran Allah ya ba da izini sannan a ƙetare gadar. Sai Allah ya ce a ƙetara kuma sannan a ƙetara.
Manzon Allah ya ce wa tursalul amanatu war rahim, sai a kawo amana a ajiye ta gefen dama na sirati, a kawo zumunci a ajiye shi gefen hagu na sirati. Fa yaqumani jambatay sirati, ga amana dama ga zumunci a hagu, yaminan wa shimalan. Fa yu'zanu lahum, sannan sai mala'ika ya ce to Muhammad da kai da al'umarka sai ku ƙetara. Yana faɗin wannan magana sai Allah ya buga wani duhu wanda ba a taɓa yin irinsa ba cikin duniya. Duk inda alamar haske yake za a ɗauke. Zulumatun shadidatun, duhu mai tsananin gaske. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ƙetare sirati da al'ummarsa, kuma ga duhu. Annabiyu qa'imun ala sirati yad'u, ka duba littafin Muslim. Manzon Allah ya ce shi annabi zai tsaya kan siratin yana ta addu'a, rabbi sallim sallim, ya Ubangiji ka kuɓutar da mu, wannan masifa lalle ta kai iyaka. To ba ma shi kadai ba, in ka duba littafin Bukhari kitabu Darakat ya ce wannan addu'a ce ta annabawa baki ɗayansu. Duk wani annabi addu'an da yake shine rabbi sallim, ya Ubangiji ka kuɓutar da bai, ya Allah ka kuɓutar da mu, ya Allah ka kuɓutar da mu. Ga amana dama ga zumunci hagu. Amana sai ta ba da shaida ka ƙetara, zumunci sai ya ba da shaida ka ƙetara. To fa maci amana bai ƙetara sirati, me yanke zumunci shi ma bai ƙetare sirati. La haula wala quwwata illa billah. Ya Allah ka samu cika da imani. Ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وتكونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Wa antum ta'lamun. Babbar amana ita ce wadda take tsakaninka da Allah maɗaukaki. Kuma duk wanda ya ci wannan amana to ba amanar da ba zai ci ba. Duk wanda ya ci amanar Allah to amanar ɗan adam ai nafila ce. Isa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takhunu Allah war rasula, kar ku ci amanan Allah, kar ku ci amanan manzon Allah. Idan kuka ci amanar Allah da ta manzon Allah, wa takhunu amanatikum, to duk amanar da aka ba ku za ku ci. Duk wanda ya ci amanar Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kar ka yi mamaki ya ci wata amana. To ga amana ta Allah Maɗaukaki, ga amana da ke tsakanin mu ya mu. In mutum ya ci amana bai ƙetare gadar sirati. To sannan kuma ga zumunci, wanda ka san mafi girman barna a duniya shine yanke zumunci. Don Allah ya ce fa hal asaitum an in tawallaitum an tufsidu fil ardi.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟
Ulaika allazina la'anahum.
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Allah ya ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi, yanzu shin kuna zato za ku tsira ku dinga barna a duniya, inji Allah. Wa tuqatti'u arhamakum, kuka dinga yanke zumuntanku, kuka dinga yanke zumuntanku, yanzu za ku tsira. Allah ya ce to ulaika allazina la'anahumullah, waɗanda ke yanke zumunta da gangan su ɓata, masu ɓata zumunci, dan yanke zumunci da ɓata zumunci wasu abubuwa ne daban-daban. Akwai wanda ma shi zai hana ka sada zumunci, hana ka zai yi ka sada zumuncin ɗan uwanka. Allah ce ula'ika allazina la'anahumullah, waɗannan su ne fa waɗanda Allah ya tsine ma. Fa asammahum, don haka ya kurmantar da su, wa a'ama absarahum, ya toshe idanunsu, ya kange musu gani. Allah ka saba mu ba ne. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Allah ka sa mu cika da imani. In ka duba littafin Imamu Muslim hadisi na 315 ko Sahih Ibn Hibban hadisi na 7422, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hum fi zulmati dunal jisri, mutane suna cikin wani duhu kafin a hau gada. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Duk wanda Allah bai bashi haske ba a wannan guri to fa bashi da haske. Jama'a mu tuba. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana laifukanmu.
Shi yasa Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Asa rabbukum.
عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Jama'a ku ce Allahu akbar. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah, tubu ilallahi taubatan nasuha, ku tuba ga Allah kyakkyawan tuba. Allah ka samu iya tuba. Wannan kalma taubatan nasuha, malamai sai da suka kasa fahimta su har kashi 27 akan fasaranta. Yaya kyakkyawan tuba take? Wannan wata magana ce daban. Allah ka samu kyakkyawan tuba. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Akwai fatan Ubangiji zai kankare muku laifukanku. Duk laifukanku Allah zai kankare muku. Man taba, taba Allahu alaihi, duk wanda ya tuba Allah zai yafe masa. Wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, kuma Allah ya shigar da ku gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu, ranar da Allah bai kunyata annabi da ko masu imani. Ranar da za a hau gadon sirati, Allah bai kunyata annabi Muhammad. Allah ba zai kunyata shi ba. To ba ma shi kadai ba, wallazina amanu ma'ahu, waɗanda suka yi imani tare da annabi Muhammad, su ma Allah bai kunyata su. Allah ka sa muna ciki. Ga duhu nan an saukar, idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. In mutum ya ɗaga hannunsa bai ma kusan ganin hannun kusa. Duhu ne wato irin wanda Allah Maɗaukaki bai taɓa turo ma ɗan adam ba. Sai Allah ya saukar da shi a filin hisabi kafin a hau kan siradi. To Allah ya ce mana, yas'a nuruhum yas'a baina aidihim. Allah sai ya ba mu masu imani haske, ikhlasi da ke cikin zuciya lokacin kuma sai ya fito waje. Kaga lokacin da aka tashi filin hisabi, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda ka ga wani daga cikinta, zaka gane wannan mutumin musulmi ne, saboda fuskarsa tana haske, hannunsa yana haske, kafafunsa na haske. Duk wani wanda ke sallah zai tashi a kiyama haka, wannan babu shakka. Mutumin banza, mutumin kirki, in dai musulmi ne to zai tashi a wannan siffa. To shikenan an gama hisabi, an baka littafi, an ce je ka aljanna. An taho ana tafiya, ina ce alwala waje ake wankewa ko ana wanke zuciya? Waje ake wankewa. Alwala kana wanke hannu ne, ka wanke fuska, ka wanke kafafu, ko zuciyar fa wa ya santa? Ka san kuma aiki biyu ke kan musulmi: ya gyara zuciyansa, ya gyara gaɓar jikinsa. Bi ma'ana ka yi ikhlasi, ya zamanto ibadar da kai baka yi da wata manufa ba illa kawai don Allah. Sannan zahiri ka yi aikin nan daidai karantarwan Annabi Muhammad. Inna Allah ta'ala la yaqbalu min al'amali illa ma kana khalisan sawaban. Allah bai karɓan aiki sai wanda aka yi shi daidai karantarwan Annabi Muhammad, sannan kuma a zuci an tsarkake niyya. Sai shi aka ce innamal a'malu binniyati. To yanzu a filin hisabi jikin musulmai yayi haske, ana zuwa za a hau siraɗi sai Allah ya saukar da duhu baki ɗaya, hasken ya ɓace. Yanzu na zucin ake son gani. Ba ka yi sallah ba? To, wancan batun sallah ya wuce, ai amma hisabi ko? Ikhlasin ka yanzu shi zai haska ma hanya. Zuciyarka, tsarkakar zuciya ita ce mai haska hanya. To nan gurin ake barin munafiki. In ka yi wa'azi, in fara da malamai, da wata manufa ka yi, ka yi don Allah.
Idan ka ɗauki dukiya ka gina masallaci ko makaranta, da wace manufa ka yi? Don Allah ka yi? Ko don a ce wani ai mai taimako ne, duk garin nan ba irinsa, ko? To ikhlasin nan shine wanda Allah Maɗaukaki yake buƙata a ƙarshe kafin ka shiga aljanna. Domin da ka ƙetare siraɗi sai gidan aljanna, yanzu ne ikhlasi zai yi aiki. Allah ya ce nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. Haske sai ya fito ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gaba da kuma dama, domin dama aljanna ce. To ga haske, kai an sa irin wannan duhu gaban ka ya faɗi, an ce a hau gada, kuma tsakanin gadan da ƙasan jahannama tafiyan shekara 70. Gaban ka na faɗuwa sai kaga kuma fitila ga ta nan kawai a gaban ka, gaban ka na haske. Yana ce sai ka ringa addu'a kamar kai ne fa a cikin duhu, to kana da toci ko ka ringa addu'a, to wannan ko gulab din ya mutu kafin dai in isa, ko kuma batir din dama ya tsufa, ko sai ka ƙara da addu'a. Ya kuluna da annabin da al'ummar sa gaba ɗaya su kama addu'a, rabbana atmim lana nurana, ya Ubangiji to ga haske, ya Allah ka sa wannan haske ya tabbata har dai mu ƙetare gadan nan, wa gafir lana, Allah mun san wannan hasken fa ba aikin mu ba ne, ka daɗa gafarta mana waɗancan abubuwan da aka yafe, don Allah a manta su, innaka ala kulli shay'in qadir, don duk kana iya waɗannan ya Ubangiji. Kuma mutum yana wannan addu'an fa, Allah ka sa wannan haske ya hadda in ketara, kuma waɗancan laifuka waɗanda jama'a ba su sani ba, domin ka san akwai wasu laifuka da ba a maka magana ba. An zo filin hisabi, kayi kaza kayi kaza, ya ka ketara guda, haka baka littafi ka kama tafiya, oh ashe Allah daina mantuwa, to kaga na taɓa yin kaza fa amma ba a gaya min ba. To irin wannan laifin sai ka fara tunaninsa akan siradi, kai ya Ubangiji ko wancan ɗin nan za a tuna, wa gafir lana, ya Allah ka gafarta mana. Baka san sutura Allah ya maka ba, dama can sutura ce Allah maɗaukaki ya ma. Allah ka samu cika da imani. In ka duba Al-Kabir na Imam Tabarani hadisi na 9763, ka duba Sharhul Aqidati Tahawiyya wanda Bin Baz ya mata aliki, Allah ya ji kansa shi da Albani, Allah ya gafarta musu, mujallal na 2 shafi na 227. Waɗannan malamai biyu duka suka ce wannan hadisi ingantacce ne. Abdullahi bin Mas'ud ya ce fayu'tuna nuruhum ala qadri a'malihim, mutane za a ba su haske ne gwargwadon aikinsu. Aiwa kai kanka ka sani wani ya fi ka yawan sallah ko? Ma sadaka ne wani ya fi ka yawa. To gwargwadon aikinka gwargwadon hasken da zai haska maka hanya. Faminhum man yu'ta nurahu misla al-jabal bayna yadayhi. Akwai wanda za a bashi haske yana kamar dutse a gabansa. Wa minhum man yu'ta nurahu fawqa zalika, akwai wanda haskensa ma ya ɗara na dutse. Manzon Allah ya ce wa minhum man yu'ta nurahu misla an-nakhlati bi yaminihi, wani kuma haskensa kamar bishiyar dabino ne tsawonta. Wa minhum man yu'ta duna zalika bi yaminihi, wani kuma hasken ya kasa haka, hatta yakuna akhiru man yu'ta nurahu ala ibhami qadamihi, wanda haskensa yafi kankanta shine wanda iyakar babban yatsansa ke haske. Yadhi'u marratan wa yatfa'u marratan, wani lokaci sai ya kama can sai ya mutu, can sai ya kama can sai ya mutu. Idza aba'a qaddama qadamahu, lokacin da ya kama din sai ya ɗauki kafa sai ya dora a gaba. Wa idza atfa, idan ya mutu kama sai ya ce to bari tsaya, sai ya sake haske. Lokacin da aka bama kowa haske, sannan sai mala'ika ya ce in bu ala qadri nurikum, ku tafi a bisa gwargwadon hasken ku. Idan hasken nan ya kai ka har ƙarshe, to sai ka gode ma Allah. La haula wala quwwata illa billah. Mutum yayi sallah, yayi wa'azi, yayi zakka, yayi taimaki addini, yayi duk aikin ƙwarai, ya duba sai bai ga haske ba, sai ya daga kansa sama, ce ya rabbi limaza abtata bi, dan me kuma ya Ubangiji yanzu ka jinkirta min nawa hasken? Tuntuni aka ba ma wane da wane haske, ni har yanzu ina cikin duhu. Sai yayi tambaya, ni ne fa nake ta salloli, nake sharan masallaci, a'a ni ladan ne liman, ko ni mai wa'azi ne, na gina makarantu kaza, na yi kaza da kaza, amma kuma a ce kamar wane ya samu haske, ni har yanzu fa. Sai Allah ya ce masa lam abta'u bika innama abta'a bika amaluka. Ya kai dan adam, ban jinkirta haskenka ba, kai ne ka jinkirta ma kanka haske.
Yasa wani hadisi ake cewa man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikinsa bai kai ya samu abu ba, ‘yan uwansa ba su iya samar masa shi. Wannan hasken tun da baka samu ba a filin hisabi, to ‘yan uwanka fa ba su baka. Ci ani ban jinkirta maka haske ba, ya kai bawan Allah, kai ka jinkirta ma kanka hasken, domin duk abin da kai kayi shi ne dauriya, ba kai don Allah ba. Nan kuwa filin hisabi ikhlasi shi yake haskaka hanya. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. To wani zai ƙetare siraɗin nan kamar ƙiftawan ido, ya Allah ka sa ina ciki, ko har da ku? Na to kowa ba sai ya nashi addu'an ba. Ƙiftawan ido wani ya ƙetara. Ka san akwai wata magana da da irin malaman turmi kuke cewa ko yan acaba. Ce wai in kai sadakan ko in kai kiwon kyanwa ne sai ka hau kanta ko ragonka na layya, duk ƙarya ne. Ba kyanwa a siraɗi, ba rago. Mutum shi yake ƙetarawa da kansa. Manzon Allah ya ce wani zai ƙetare siraɗi kamar ƙiftawan ido. Na biyu kamar walƙiya. Na uku kamar guguwa. Na huɗu kamar gajimare. Na biyar kamar tafiyan tsuntsu. Manzon Allah ya ce na shida kamar gudun doki, wani kuma kamar gudun raƙumi, wani kuma kamar yadda mutum ke tafiya, wani ma yadda ka san yaro yake rarrafe haka zai tafiya kan siradi. Akwai wanda zai ɗauki shekara 1000 sannan ya ƙetare sirati, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekara 1000. Akwai wanda zai ɗauki kuma kasawan haka. Na ƙarshe shine wanda ke ja da jiki, yana ja da ƙirjinsa. Manzon Allah ya ce tajurru yadun wa ta'allaqu yadun. Idan ya makala hannu guda sai kafan ya salube, ya yi tareto, ya yi ƙoƙari dai ya hauro. Wa tajurru rijlun wa ta'allaqa bi, wani lokaci ma hannaye su duk sai su kubuce, sai ya makale da kafansa. Ƙiƙiƙaƙa wa tusibu jawanibuhun naru. Can in ya lokacin da ya goce ɗin nan sai wuta ta shafi gefen jikinsa, sai maza ya komo ya rataye hannunsa. Fa yakhlisuna, manzon Allah ya ce to duk dai har mutanen kware su ketara. Fa idza khalasu, lokacin da suka ketara, wannan mutumin ya saura yana ketarawa, shi kuma sai ya ce alhamdulillah, kai gashi ko ina ya faffarke fa a jikinsa, duk da haka dai ya ketara. Laqad a'tani Allahu ma lam yu'ti ahadan, Allah ya mun kyautan da bai taɓa yi ma ɗan adam ba. Ce iz an najani min ha ba'da iz ra'aytuha, domin ko ya tsere da ni bayan na gani, na gani amma na kuɓuta. Gaya mun wanda ya ga irin wannan ya kuɓuta. Haka ba wanda ya samu kyauta irina. Duk wanda ya ƙetare siradi to sai ya ce alhamdulillahi alladhi najjana minka ba'da an aranaka laqad a'tana Allahu ma lam yu'ta ahada. Don babu kyautan da Allah ya ma dan adam irin ya ƙetare siradi, babu ita. Duk kyautan da Allah ya ma duniya zaka bar ta nan. Idan a filin hisabi ka sha ruwan alkausara baka ƙetare aljanna ba, aikin banza ne. In an baka littafin ka ta hannun dama baka ƙetare siradi ba, aikin banza ne. Ko kuma an sa ka inuwan al'arshi lokacin da ake hisabi, lokacin da rana ke gasa kawunan mutane, amma kuma duk da haka baka ƙetare siradi ba, aikin banza ne. Kyauta mafi girma ita ce mutum ya ƙetare wannan gada. Allah ka samu ƙetara. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. To sai Allah ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nurahum bayna aydihim.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Allah yana ba mu labari ya ce yauma, wannan rana, taral mu'minina, zaka ga masu imani maza, wal mu'minati, da masu imani mata. Kaga nan gurin ba a ce maza kawai ba, har mata, mutanen ƙwarai da matan ƙwarai. Yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su na tafiya ta dama da gaban su. Allah ka samu na ciki. Suna cikin tafiya, kaga addu'an da suke yi dai ko annabi na rabbi sallim sallim, su kuma suna rabbana atmim lana nurana waghfir lana.
Ya Allah, ka cika mana haske har mu ƙetara. Gaban su na faɗuwa, suna cikin razana. Sai mala'iku da suke don akwai mala'iku a can ƙetare, mala'ikun kuma sai suna musu, suna rarrashin su, suna musu magana: busharakumul yawma, albishirunku, ka tafi a hankali, kar ka salube ka fada. Jannati, ga gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su. Kar ku damu, ku zo a hankali ku ƙetara. Khalidina fiha, in kun shiga za ku dawoma har abada. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mafi girma. Mala'ika shi yake rarrashin musulmin ƙwarai ya tafi a hankali ya ƙetare sirati, ga gidan aljanna. To su waɗancan munafikai fa da ba su da ikhlasi, Allah ya ce yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
فضرب بينهم. له باب. ينادونهم.
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
وغركم. Allah ka samu cika da imani. Allah ya ce yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu, su kuwa munafikai maza da mata. To munafiki namiji ko mace, gashi nan sun tsaya gaban siraɗi babu haske, sun jira sun jira, ko kuwa hasken daga baya zai zo ne, bai zo ba, har ma tawagar mutanen ƙwarai ta tafi. To da suka ga dai alamar batir ɗin nasu baya da ƙarfi, ba hasken, kuma ga masu haske za su yi nisa, sai ce kai, yau mai ƙulul munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu, ce ma waɗancan, in ku jira mu, hasken namu yaki zuwa, don Allah ku jira mu mu bi naku, naktabis min nurikum, mu yi amfani da hasken naku mu ketara duka mu shiga aljanna. To ka san mutumin ƙwarai baya rowa. Mutanen ƙwarai ɗin nan da suka riga suka hau gadan siradi, har ma za su dakata saboda munafikai su zo a haɗu duk a tafi. Kila sai mala'iku can kuma su ce irji'u wara'akum, ku koma ba. Sai mala'iku su ce irji'u wara'akum, ku koma bayan ku, faltamisu nuran, ku je ku nemi hasken, domin hasken a baya ake samu. Wannan magana ta'aridun ce, wato ma'ari ce. Kamar misali, mala'iku suka ce ku koma baya za ku samu hasken, kaga za su ɗauka za su komo baya ne ko? Ba su san bayan da ake nufi duniya ne ba. Ai daga duniya aka samu wannan hasken. Suna juyawa don su samu haske, faduriba bainahum bisurin, sai aka buga wani kago tsakaninsu. Wani irin kago ne ba na block ba,